Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a karo na biyu a sabon update da Core Team suka fitar, inda mun tsaya ne inda Core Team suka ci gaba da cewa mun sani cewa wannan update ɗin za ta sanya farin ciki da ɓarkewar murna ƙwarai da gaske a cikin al'ummar pioneers. Kuma muna fatan kowane pioneer ya ɗauki gabaran yadda zai iya taimaka a cimma burukan da aka ambata. Pi Core Team sun ce suna yi wa kowa barka da sabuwar shekara da fatan za a more hutun sabuwar shekara. Ga wasu tambayoyi da amsoshi masu matuƙar muhimmanci game da lamarin Open Mainnet ƙwara bakwai. Tambaya ta farko, shin akwai tabbacin wanzuwar Open Mainnet a shekarar 2024? Amsa, a'a, babu tabbacin cewa Open Mainnet zai faru a shekarar ta 2024. Kaɗai dai bayanan da suka gabata suna zayyana irin tsari, shiri, yanayi da kuma matakan da Core Team suka saita game da wanzuwar Open Mainnet ɗin, wanda kuma nasarar wanzuwar Open Mainnet ɗin ta dogara ne da irin gamayyar ƙoƙarin da aka samu daga ɓangarori ƙwara uku, wato wanda ya haɗa da Core Team su karan kansu, sai developers da kuma pioneers baki ɗaya. Da haka ku sani cewa ko da an cika sharuɗan nan guda biyun farko da aka ambata, to idan har na ukun bai cika ba, bai kammala ba, da yiwuwar hakan ya tilasta jinkirta Open Mainnet ɗin zuwa wani lokaci na daban. Tambaya ta biyu, shin ta yaya pioneers za su iya ba da gudunmawarsu ga ci gaban da zai sada mu zuwa ga Open Mainnet? Amsa, ku sani cewa kasantuwar Open Mainnet a shekarar 2024 ya dogara da ku, ku suwa, ma'ana ku pioneers, musamman muradan da aka jero su a cikin sharaɗi na biyu, inda pioneers za su ba da gudunmawarsu ne sosai ta ɓangarori kamar abin da ya shafi na ɗaya, idan pioneer ne kai, ka tabbatar kun kammala KYC tare da cike abubuwan da ake cikewa a mainnet checklist naku. Na biyu, yin validation ga 'yan uwanku pioneers. Na uku, duk wanda kuke tare da su, in ma dai referrals naku ne, 'yan uwa ko kuma abokan arziki, to ku yi ƙoƙarin gayyato su su je su KYC nasu tare da cike abin da ke mainnet checklist nasu. A nan, idan kuka lura, akwai waɗanda aka tura musu KYC a yanzu haka, amma kuma watakila ba su sani ba ko kuma wani dalilin ne ya hana su gabatar da KYC ɗin nasu. To da haka Core Team suke roƙo cewa idan ma lallaɓa su za ku yi, to ku lallaɓa su su KYC ɗin a wuce wurin, domin wannan yana daga cikin gudunmawar da ku ta ɓangaren ku pioneers za ku bayar. Sannan abu na huɗu, za ku iya gina application wanda zai dace da buƙatun dubban dubatar pioneers. Sannan kuma wanda ba zai iya samar da application ba, ma'ana idan baka kasance developer ba, to za ka iya gayyatar developers ɗin da ka sani domin su zo su gina apps a ecosystem na Pi, ko da kuwa ba su kasance membobi a matsayinsu na pioneers ba. Sannan bugu da ƙari, duk mutum ɗaya idan mutum ya gayyato shi successfully kuma ya samu nasarar cimma gina app a Pi Browser, to akwai tagomashin Pi ƙwara 1000 da zai samu. Na biyar, sannan za ku iya taimakawa wajen jibinta ta'ammali da apps ɗin da aka riga da aka samar a Pi Browser. Na shida, za ku iya tura sauran mutanen duniya waɗannan application ɗin da aka gina a Pi Browser ta hanyar amfani da PiNet. Dukkanin waɗannan abubuwan za su zama abin da za ku iya yi don wanzar da taimakonku a sashin. Insha Allah wannan channel Bin Usman TV za ta yi ƙoƙarinta wajen ganin ta wanzar da taimakon da za ta iya don ƙara matso da kwanakin Open Mainnet ɗin su zo kurkusa, bisa ga abin da za a iya yi ta ɓangarorin da za a iya wanzar da gudunmawar a sashin. Tambaya ta uku, me yasa cewar manufofin da ke tattare a KYC da kuma migration sun dogara ne ga al'ummar pioneers, sannan za su iya cimmuwa ne ta dalilin ƙwazonsu? Amsa, Core Team suka ce, muhimmin batu a nan shine kusan dukkanin pioneers a halin yanzu sun cancanci yin KYC a yanzu haka, a cewar ta Core Team. Kuma yawancinsu idan sun zo yin KYC ɗin za su iya wuce shi ne, ko na ce tsallake KYC ɗin cikin sauri. Da al'umma mai mambobi sama da miliyan 47, cimma ƙudurin mutane miliyan 15 su tsallake KYC da kuma mutane miliyan 10 successfully su cimma migration nasu, wani al'amari ne ai mai yiwuwa, in ji Core Team. Yayin da ta ɓangaren Core Team ke mai da hankali kan warware matsalolin da suka danganci KYC, don haka yana da matuƙar muhimmanci a gane cewa fa ƙoƙarin da al'umma ke yi zai taka muhimmiyar rawa ne wajen cimma waɗannan matakan da sharuɗan da aka gindaya. Samun ƙaruwar sabbin pioneers su shigo tafiyar Pi, sannan gabatar da KYC nasu, yin validation da kuma cimma nasarar tsallake matakin KYC ɗin Tare da cike mainnet checklist nasu. Wannan shine sirrin cimma nasarar. Tambaya ta huɗu: menene manufar yin KYC, kuma me yasa ake samun jinkiri na maƙalewar KYC ga account na pioneers? Amsa: manufar yin KYC, kamar yadda muka bayyana ta a cikin white paper da aka sake ta a Disamba ta shekarar 2021 da kuma sauran KYC announcement daban-daban waɗanda muka fitar. Babban manufar shine domin tabbatar da aminci a network na Pi, shine ta hanyar hana masu ƙirƙirar account na ƙarya damar wucewa. Hakanan yana tabbatar da tsarin bin doka don gujewa karya doka ko ƙa'idoji na wata ƙasa ko yanki da sauransu. Sannan lokacin KYC ɗin ana samun mutane da yawa su tsallake KYC ɗin cikin gaggawa. Ƙalilan ne daga cikinsu ake samun akasi KYC ɗinsu ya maƙale, wanda haka yake nuna suna da buƙatar a sake yin nazari a kansu. Amma idan har kun ga KYC na mutum ya maƙale, ba wai hakan ne yake nuni akan cewa kai tsaye account nashi na bogi ba ne ko kuma a ce ya saba da wasu policies ɗin na Pi. Kaɗai dai suna buƙatar ƙarin lokaci ne domin fayyacewa da kuma tantancewa. Sannan wani albishir Core team suka ce, a wannan shekara ta 2024, gyara da kuma bibiyar KYC ɗin mutane da ya maƙale shine abin da su core team za su fi mai da hankali a kansa a wannan shekarar ta 2024. A don haka, a nan nake cewa duk masu issue da matsaloli da KYC su kwantar da hankulansu. Insha Allah nan da wani lokaci za su manta da batun matsalar da ta addabe su game da KYC. Wanda kamar yadda wasu 'yan uwa ma za su shaida a halin yanzu, a ƙarshen wannan shekarar ta 2023 da ta gabata, Core team tuni suka fara baiwa waɗanda KYC nasu ya maƙale damar sake gyaran KYC ɗin a yanzu haka. Da haka mai matsala da KYC a koda yaushe ya rinka bibiya da dubawa akai-akai a can Pi Browser nashi. Wataƙila an ba shi damar ya gyara KYC ɗin a karo na biyu. Tambaya ta biyar: shin waɗanne nau'ikan application ne a Pi Browser waɗanda ba a sanya su a cikin lissafin application na haƙiƙa a condition na biyu da aka ambata? Saboda idan aka yi la'akari da ƙa'idoji manufar da aka shimfiɗa game da utility. Amsa: application ɗin da za a kalla wanda za a yi la'akari da su a cikin utilities ƙwara 100 da ake da buƙata, dole ne sai sun cika sharuɗa kamar: dole ne app ɗin ya zama ya bambanta da sauran application ɗin ta yanayin zubin su, abin da app ɗin ya zo da shi da kuma abin da zai magance da sauransu. Sannan dole ne ya zama app ɗin suna bin manufofin Pi. Sannan dole ne ya zama apps ɗin suna jibintuwa ne da sahihan masu amfani da su. Sannan a ƙarshe dole ne a ce akwai utility ɗin da za su janyo a ecosystem na Pi. Bugu da ƙari, applications ɗin da suke kwaikwayon wasu app ɗin ya zamana babu wasu bambance-bambance masu ma'ana da ke tsakaninsu da waɗancan app ɗin wanda suka riga da suka wanzu a Pi Browser, ma'ana wasu mutane sun riga da sun yi irinsu, to ire-iren waɗannan app ɗin ba za su zama wani abu da za a yi la'akari da su ba. Sannan da yiwuwar a shekarar nan ta 2024 a iya canza ko gyara ga su sharuɗan da ke sanya app ɗin su cancanci zama abin da za a yi la'akari da su ɗin. Tambaya ta shida: shin menene ma ake nufi da Open Network? Amsa: a ranar 28 ga watan Disamba na shekarar 2021, Pi Network ta ƙaddamar da mainnet blockchain nata, amma a yanayin da aka iyakance, aka killace wasu abubuwan. Wato mainnet ya kasance live, amma kuma akwai katangar da za ta zama shamaki wajen samun damar ƙulla alaƙa da wasu sauran blockchain ɗin waɗanda ba na Pi Network ba, kamar sauran exchanges, wallet da sauransu. Da haka lokacin da aka faɗa open mainnet, to hakan yana nufin za a cire dukkan waɗannan shamaki da suka datse ba da damar ƙulla waɗannan alaƙa da sauran network ɗin da suke waje, da kuma sauran abubuwan da suka kasance na wajen network ɗin na Pi. Kenan open mainnet a taƙaice shine zai ba mu damar za mu iya ɗaukar Pi ɗinmu, misali mu kai shi guraben da suka riga da suka dasa network ɗin shi na Pi a gun domin trading ɗin shi ko sai da shi da sauransu. Kamar misali a ce Binance, OKX, Trust Wallet da sauransu. Sannan shine zai baiwa dukkanin waɗanda ke son ƙulla alaƙa ta kai tsaye a ƙarƙashin blockchain na Pi damar ƙullawa a lokacin da aka yi open mainnet ɗin. Don haka dai mai neman ƙarin bayani game da menene open mainnet, to ya garzaya zuwa white paper ta shekarar 2021 domin samun ƙarin bayani. Tambaya ta bakwai: Shin ta yaya za mu iya sanin halin da ake ci game da shirye-shiryen shi Open Mainnet ɗin a shekarar ta 2024? Amsa, Core Team suka ce za su ci gaba da fitar da update akan halin da ake ciki game da Open Mainnet ta hanyar fitarwa a announcement ko kuma akan roadmap ɗin kanta, wanda ta wannan hanyar pioneers ne da su Core Team za su iya bibiyar halin da ake ciki game da shirye-shiryen Open Mainnet ɗin, wanda ta haka ne kuma za a iya tantance inda aka samu gibi da tangarɗa, sannan ta wannan hanyar za a samu damar mai da hankalinmu kan ƙoƙarinmu da kuma pioneers don ganin an samu nasarar cimma wannan babban muradin na son afkuwar Open Mainnet ɗin a shekarar ta 2024. Idan ba ku manta ba, a wancan bidiyon mun fitar da muhawara akan a tattauna a comment section. Shin waɗanne abubuwa ne daga cikin sharuɗan da Core Team suka bujuro da su waɗanda kuke ganin su ne za su iya hana ruwa gudu a wanzuwar Open Mainnet a shekarar 2024? An samu comment da kuma ra'ayoyi daban-daban daga wajen 'yan uwa. Ga comments ɗin da aka samu daga wajen 'yan uwa, wanda kuma za ku yi duba gare su, sannan kuma sai ku faɗi me za ku iya cewa game da wannan. Muna jiran comment naku a comment section. Sannan Core Team a ƙarshe suke cewa mu tuna fa a 1 ga watan January ne base mining rate zai sake dropping, zabtarewa kamar yadda ya saba a kowane wata. Muna muku fatan alkhairi da farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV.